Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sanar da cewa ta raba wa kowace jiha ta ƙasar Naira biliyan 5, ciki har da babban birnin tarayya Abuja, domin rage raɗaɗin hauhawar farashin kayan masarufi da ƙarin farashin mai ya haifar. Gwamna Babagana Zulum na jihar Borno ne ya sanar da haka yayin wata ganawa da yi da manema labarai a Abuja a yau Alhamis. Gwamna Zulum kuma ya yi bayani kan wasu muhimman abubuwan da aka tattauna a wani zama na musamman da gwamnoni suka yi da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Ya ce za a ba jihohin da ke kan iyaka da Nijar ƙarin kayan tallafi saboda ana sa ran kwararowar 'yan gudun hijira a dalilin rikicin siyasar ƙasar. Dakarun tsaron ECOWAS sun shirya fafatawa da sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar idan aka kasa samun mafita ta hanyar diflomasiyya kan rikicin siyasar ƙasar. Kwamishinan ECOWAS kan siyasar Abdul Fattah Musa ne ya bayyana hakan a taron kolin da hafsoshin tsaron ƙungiyar ke yi a Ghana. Ya zargi sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da yin wasan ɓuya da ƙungiyar ta hanyar ƙin amincewa su gana da wakilanta. Hedkwatan tsaron Najeriya ta ce sojoji 25 ne aka kashe a jihar Neja da ke arewa maso tsakiyar ƙasar. Kafafen yaɗa labarai a Najeriya sun ambato kakakin hedkwatar tsaron Manjo Janar Edward Buba yana tabbatar da hakan lokacin da yake bayani kan kwanton ɓaunar da aka yi da dakarun sojojin Najeriya a jihar a ranar 14 ga watan Agustan 2023. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS a Najeriya ta fitar da wata sanarwa cewa 'yan bindiga na kitsa wani shirin kai hari kan jirgin ƙasan da ya taso daga Kaduna zuwa Abuja. Babban jami'in DSS na yankin Abuja, Mr. Adepemo, ne ya sanar da hakan, inda ya ce an yi wannan gargaɗin ne domin ɗaukar ƙwaƙƙwaran matakan tsaro akan wannan muhimmiyar hanyar. Cikin wata wasiƙa da ya sanya wa hannu, ya ce maharan na shirin kai hari ne tare da sace fasinjojin domin neman kuɗin fansa. Wani rahoto daga Birtaniya ya sanar da cewa an gayyaci yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman zuwa ƙasar. Sai dai yayin da ake ta baba kan sahihancin wannan rahoton, wata majiyar gwamnatin daban ta ce babu dalilin da zai sa ziyarar ba za ta yiwu ba. Idan ta tabbata, ita ce ziyara ta farko da yariman zai kai Birtaniya tun bayan kisan killar da aka yi wa ɗan jaridan nan Jamal Khashoggi a ofishin jakadancin Saudiya da ke birnin Istanbul a 2018.